To sauraro, daga nan mita 93.1 akan zangon FM kuke sauraron mu a cikin shirin na mu tattauna tare da gogan naku, wato Bash M Bash. Ba Bash, mun tafi sashinmu na karɓan tallace-tallace daidai lokacin da muka sawa al'umma wannan murya ta Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila. Ya fito da abubuwa da dama a cikin ita wannan tattaunawa. Watakila za mu iya cewa, Baba Bash, dukkanin ɗan majalisa ɗan ɗauko abin da wa'annan 'yan majalisu ko kuma jam'iyyu suka sa kuɗin siyan irin fom ɗin da na gani ina so.
Waiwaye adon tafiya kenan.
Eh, mu ɗan yi abin da ake cewa waiwaye adon tafiya. Mu fara daga jam'iyyar APC. Jam'iyyar APC, abu da ta sanya kafin gudanar da zaɓe, duk wanda zai tsaya takarar majalisa ta jiha zai sai fom akan naira miliyan 2. Shi kuma ɗan majalisar wakilai ta tarayya zai sai fom akan naira miliyan 10.
Haka ne.
Sanata zai sai fom akan naira miliyan 20. Shi kuma ɗan takarar gwamna zai sai fom akan naira miliyan 50, daidai lokacin da ɗan takarar shugaban ƙasa zai sai fom akan naira miliyan 100.
Kuma kuɗaɗen nan, abin da ake kira na refundable fees.
Ba za a dawo maka da shi ba ko da ba kai nasara
ko da ba kai nasara ba, a ka'idar kenan.
Jam'iyyar PDP ita kuma abin da ta sanya wa ɗan majalisar jiha shine naira 600,000. Ɗan majalisar tarayya miliyan 2.500. Sanata miliyan 3.500. Ɗan takarar gwamna miliyan 21, ɗan takarar shugaban ƙasa kuma miliyan 40. Jam'iyyar NNPP ita abin da ta sanya wa ɗan majalisa na jiha zai biya kuɗin na gani ina so ko kuma fom naira miliyan 1.200. Sanata naira miliyan 3, ɗan takarar gwamna naira miliyan 11, ɗan takarar shugaban ƙasa kuma miliyan 30. Ita jam'iyyar NNPP ba a fito da na ɗan takarar majalisar jiha ba. Sai kuma jam'iyyar YPP, ita kuma abin da ta ce ɗan majalisar jiha abin da zai biya ya tsaya takara a jam'iyyar naira 400,000, ɗan takarar majalisar wakilai naira miliyan 2, majalisar dattijai miliyan 3, ɗan takarar shugaban ƙasa kuma zai biya miliyan 20, sai ɗan takarar gwamna zai biya miliyan 10. Matasa su kuma akwai ragi na kaso 50 na waɗannan kuɗaɗen kowanne matashi, tunda jam'iyya ce ta matasa. Jam'iyyar SDP su abin da suka ce ɗan takarar majalisa ta jiha 500,000, ɗan takarar majalisar wakilai miliyan 1.700, ɗan takarar majalisar dattijai miliyan 3, ɗan takarar gwamna miliyan 16, shi kuma ɗan takarar shugaban ƙasa miliyan 35. Haka waɗannan wasu daga cikin jam'iyyu suka fita. Misali, mu ɗauka akan ɗan jam'iyyar APC, Babash, ma'ana idan abin da Kawu Sumaila ya fito ya faɗa, a cikin wata ɗaya ya mai da kuɗinsa. Watakila sai dai kai maganar nawa ya kashe a yayin yaƙin neman zaɓe. Amma idan kana maganar irin jam'iyyu kamar jam'iyyar PDP ne, ai a wata ɗaya abin da zai karɓa miliyan 3.500 ya biya, aka ba shi wannan tikiti na tsayawa takarar. Sannan a wata ɗaya ya karɓi miliyan 20 har da biyu. Kaga a watan farko ma shi ya ci riba kenan.
Kwarai da gaske. To kuma abin da zan tambaya a nan, kai Kamalu, kai ka karanta waɗannan kuɗaɗen kayan na gani ina so ɗin, a cikin su wanne ne ya fi tsada a jam'iyyun da ka lissafa?
Jam'iyya mai mulki na jam'iyyar APC shine ake biyan naira miliyan 20. Sanata.
Eh, shugaban ƙasa nawa?
Shugaban ƙasa miliyan 100.
Gwamna miliyan 50.
Gwamna miliyan 50. Ɗan majalisar wakilai miliyan 10. Ɗan majalisar jiha miliyan 2.
To ka san abin da ya sa fi tsada? Ai kamar yadda ake tsarin ba da ya wajen aure a ƙasar a al'adar mu. Yau an waye gari duk wanda ya buɗe ido ya ga 'yar safari tas kamar baturiyar London. Ga idanu kaman kwai, ga gashi a tsakiyar baya kamar Hindiya, kamar yadda iyayenmu suke faɗa.
Sai saburi.
Sai sa ai haka suke yi. Wanda kuma yake kallon shi, to ga yanan dai shi abin da yake ta buƙata ya ta faɗa daga ɗaka ya daina ganin ta a gaban shi, ta girma ta isa aure. Amma kuma shi wancan wanda yake ganin tasa jari ce, akwai abin da ya taka. Kuma wala Allah kila in ta faɗa gidan auren nan, talaka ba zai zo ya ce yana son ta ba, saboda kuɗin kayan na gani ina so ɗin da iyayen suka kafa buri a kansa, dama ba yadda talaka zai iya ba ne. Kaga burin iyayen kenan, idan ta faɗa gidan mai arziki, attajiri mai kuɗi, Ai shikenan, an samu abin da ake so. Ba ma ita da take ɗakin mai arzikin ba, su da suka haife ta suke daga gefe, wai duniya da jin daɗin duniya da fita daga cikin ƙangin wahalar yau da muke ciki, su ba sa cikinta. Za su ga cewa to aure ne wanda in an yi zan mai da kuɗi na. To wannan fa duk in ka duba za ga replica ne, wasu abubuwa ne, amma duk dai abin da muke kallo a doro irin na fahimta da tunani a irin tsarin demokradiyya. Jiya na ba da misali lokacin da nake program, na ce a lokacin Obama, a shekaru 8 ɗin da ya fadar White House, da aka fito da gundarin ire-iren haƙoƙin da ake biyan shi a matsayinsa na shugaban Amurka. Ka kusan cewa yau jirgin shugaban ƙasa na Amurka a duk duniya babu jirgin da ya kai Air Force One irin wanda shugabannin Amurka suke hawa. Duk wata tafiye-tafiye da za a yi, aje nan aje nan, da dukkan wasu kunji-kunji da allowances da kuɗaɗen shan shayi da kuɗaɗen waɗanda suke kula da fadar White House da kuɗaɗen da ake ba Secret Service agents waɗanda suke kula da lafiyar shugaban ƙasa a cikin fadar White House, kasan su kansu daban suke, waɗannan Secret Service agents. To in ka duba, da na duba Brookings Institution ta saki wannan dossier ɗin mai cike da cikakken kunshin bayanin haƙƙoƙin President of the United States, sai na yi la'akari, na kalli na Obama as a case study, a matsayin abin izina da misali. Da na auna, na dubi kuma irin abubuwan da ake biyan su 'yan majalisun, musamman lokacin Obasanjo ɗin da shi ya magana a Financial Times, sai nake ce maka in ban da girman alfarmar a ce maka shugaban Amurka, shugaban duniya, da a doron me biyan buƙatar abin da zan samu a matsayina na mai riƙe da mukamin siyasa, sai in gwammace in zama sanatan Najeriya shekara 4 ko shekara 8 akan ka ce mun ni ne shugaban Amurka. Amma duba da alfarma irin ta mulki.
A shekara miliyan 264.
A shekara guda ke. Kuma kwamitocin nan kuma da kaji muna magana, duk wani committee on aviation, committee akan sufuri, committee akan port authority, committee a federal inland revenue, committee akan bankuna, committee a wane ne, kwamitocin nan da kake ji a house, ai irin moriyar da ake samu da babu ita. Babu yanda za a yi kaga ana ta kara kainar gogayya neman fadar a saka ka a cikin kwamiti. Kuma kowa a cikin house ɗin in ka duba ƙoƙari yake aligning ɗin kanshi da wani babban dakare a cikin su kansu principal officers, waɗanda kila su ne za su yi amfani da tasirin ka, kai ordinary member ka shiga cikin wani kwamiti mai tsoka, wanda kuma ire-iren abubuwan da ake samu wanda ake cewa riba office, kamar yadda waɗansu suke kiranta. To za ka ga cewa wannan abubuwan in suka tattara da kuɗaɗen tafiye-tafiyen nan wanda Muhammad Sani Zoro ya magana a jiya.
Dala dubu dala 800.
E to in ka duba ta kwanan daji ce ko kwanan hanya ce?
Ga ta nan dai to.
To saboda haka ire-iren irin, amma da duk abun bottom line din anan shine abin da ake kallo gundari a tunani, abin da mutum zai lissafa a yatsun hannun shi anan shine ita demokradiyyar nan dai abin da ake buƙata a yi mulki da gwamnati da tafiyar da tsari na gwamnati wanda zai ba da gata da kuma jin daɗi ga al'umma, wanda duk yau ya je ya zaɓe ka. Galibi zaka ga duk lokacin da ka ji ana muhawara a majalisunmu, a ce wannan, a ce wannan, an ɗauki kujera an kai wannan duka, an ba mata iska, riga ta yagi a zauren majalisa, da ka bincika ka tambaya ka ce wai duk akan menene ake wannan gwamanin bashi, da wahala ka ji akan buƙatar al'umma ce, abin da ake kira national interest. Za ga akan personal interest.
Bukata ce ta kai.
Bukata ce ta kai da kai. Amma da wuya ka ji an ce an kaure a zauren majalisa, kafofin yada labarai sun nuna a telis ɗinmu gashi ana nuno su, ana rirriƙe mutane, ana ba da haƙuri, wani ya kai kutufo, wani yana daga kujera zai wurgi da ita.
Misali a ga irin abin da ya faru da Nancy Pelosi da ita da tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump.
Donald Trump.
Ya kawo buƙata ta ga cewa bai dace da buƙatar al'ummar Amurka ba.
Bai dace da buƙatar.
Ta ce ba za su amince ba.
Kwarai da gaske. An yi da Newt Gingrich ma, shi ma lokacin da ya yi zamani da shugabanni da yawa, kamar yadda Nancy Pelosi ai ta zama Iron Lady ma, dan manya-manyan jaridun Amurka irin su Washington Post da duk sun kira ta Iron Lady, the woman of iron.
Mace mai kamar maza.
Mace mai kamar maza, saboda ta yi ƙoƙari duk wani abu da aka riga aka kawo daga ɓangaren executive, ɓangaren zartarwa, mutukar Pelosi ta kalli cewa ya ci karo da national interest da buƙatar ƙasa, ba za ta taɓa yadda ba.
Ita ba ta yadda wannan miliyan 100, miliyan 50 ya bi ta ƙarƙashin su ba.
Kullum abin da take cewa, mutuna demokradiyya muke, amma demokradiyyar nan da bazarwa muke rawa. Ta ce mandate da electorate, wannan damar da suka ba mu, mu kalle ta. Kuma abin da Pelosi take ba da mamaki, tana yawan nanatawa, ya zame mata kamar mantra, kamar sara. Sai ta ce, "We should take into cognizance the oath of office we have signed into."
Ta ce mu yi la'akari mu kalli rantsuwar ta kama A kodayaushe.
da suka yi a kodayaushe.
Ka ji bature.
Ba shi maɗan gusa kaɗan, gwamnatin tarayyar Najeriya da kuma gwamnatocin jihohin ƙasar nan sun cimma matsaya kan baiwa jihohi wa'adin watanni 3 kafin su tsama hannunsu daga lamuran ƙananan hukumomi. Wannan kusan shine sabon labari, kuma labarin cewa yake hakan ya biyo bayan damuwar da jihohin suka nuna ne game da bawa ƙananan hukumomi 'yancin su nan take, saboda tsarin da hakan zai iya akan abin da ya shafi albashi da kuma wasu abubuwa da suke tattare da hakan. Yanzu an ɗaga lokaci duk da hukuncin da kotun koli ta yi. Yanzu da gwamnatin tarayya da kuma gwamnoni an zauna an yi yarjejeniya, sai nan da wata 3 gwamnatocin jihohi za su tsama hannayensu akan abin da ya shafi harka ta ƙananan hukumomi. Ma'ana lokacin sai an gama zaɓe kenan. Jihohi da suka shafi shekaru ba su yi zaɓe ba, sai su kasa akwai jihohin da suka shafi shekaru ba a yi zaɓen ƙananan hukumomi Su ba yanzu nan da nan an saka lokacin gudanar da zaɓuka cikin ƙanƙanin lokaci, irin su a nan bara ɗin nan da ake magana, nan da nan an saka lokaci da za a gudanar da zaɓuka.
sun ma manta da su. Ai idan ka duba, Bahaushe ya yi magana yake cewa shure-shure Baya hana mutuwa.
baya hana mutuwa.
Ai wata ukun da suka nema a basu, ni na tabbata inda muna rayu rana ba ta ƙarya.
Sai da uwar ɗiya ta ci kunya.
Wata 3 ga mere kamar kwana 3 ne. Kuma duk wani kewaye-kewaye da za a yi, kotun koli ta riga ta yi hukunci. Ɗaya daga cikin babban abin da nake ganin a matsayin ci gaban da gwamnatin wannan ta samu, maganar local government autonomy. A nan ɗin ma Tinubu da ya gurfanar da gwamnoni a gaban kuliya ba ƙaramin namijin ƙoƙari yayi ba.
Buhari yayi abin ya gagara.
Abin ya gagara.
Har oda 10 aka yi.
Eh, ƙwarai da gaske.
Oda mai lamba 10, amma abin ya gagara.
Amma abin ya gagara. Amma idan ka dubi irin jajircewa da shi Tinubun yayi akan magana yancin gashin kan ƙananan hukumomi, nan ma na yaba masa. Saboda in ka tsaya ka kalli magana yancin ƙananan hukumomin nan na gashin kai, ya mai da demokradiyyar mu baya, ya mai da hannun agogo baya. Abubuwa na tattare da wannan. Ƙaramar hukuma tier ce ta gwamnati a cikin tiers na gwamnati guda uku, kuma kowanne yana da constitutional role, akwai rawar da yake taka a tsarin mulki, kuma yana da leverage, yana da dama na yadda za a gudanar da aikinsu. Bai kamata ayyukansu su ci karo da juna ba, kamar yadda ayyukan dirkoki guda uku na demokradiyya bai kamata su ci karo da juna ba. Ƙaramar hukuma tana cikin dirka uku ta gwamnati. Ƙaramar kaga akwai mataki na gwamnatin tarayya, akwai mataki na gwamnatin jiha, akwai mataki na ƙananan hukumomi. To dan me kuɗin ƙaramar hukuma da sunan asusun bai ɗaya tsakanin gwamnoni za a turo kuɗi tun daga Abuja da sunan federal allocation, ya rugo a guje, ya biyo ta Zuba, ya biyo ta ina ne, abu ta Jere, a zo Kaduna, a yi waye, a tafi wata jihar, a tafi North East, a tafi North West, duk waɗannan six geopolitical zones ɗin, yankunan nan na shida, kowanne kuɗin ya tafi inda zai je daban-daban, a destination nasu daban-daban, amma sai kare aljifan gwamnoninsu. Ƙananan hukumomi 700 da nawa muke da su?
774.
774 ɗin nan ba wata ƙaramar hukuma da take cin gashin kanta. Kuma abin da ba a gane ba yanzu, idan ka duba matsalolin da suka addabi arewa maso yammacin ƙasar nan na tsaro, in ka duba matsalolin tsaro sun fi addabar wannan yankin a cikin yankuna guda shida na siyasa da muke da su a cikin ƙasar nan. Baka ba shugaban ƙaramar hukuma cikakken kuɗin da gwamnatin tarayya ta bashi ba da sunan federal allocation. Ɗimbin matasan da suke yankunan karkara yanzu, idan ka duba abubuwan da suke faruwa, duba abin da yake faruwa a Zamfara, duba abin da yake faruwa a Sokoto, duba abin da yake faruwa a Kebbi, Katsina da sauransu, har da wani yanki na Niger State.
Kaduna.
Kaduna. Idan yanzu a ce tun fil azal ba a shiga cikin wannan mashakon na killace kuɗin ƙananan hukumi a aljifan gwamnonin jihohinsu ba, kuɗinka in ya zo kai tsaye baitul malin ka zai tafi. In kuka ake cewa a da ciyamomi an zarge su da sun yi abin da suke so da kuɗin mutane, to yanzu tsarin haka yake ko kuma ina amfanin hukumomin da aka kafa domin su yi checkmate ɗin corruption? Suna nan ko ba sa nan?
Koma dai ya ne, sun ba da ayyukan yi ai.
Kuma to a'a, wai ma abin da ake nufi, Kamalu, in ma ana tunanin wai embezzlement.
mutane ayyukan kuma an taimaka wa marasa lafiya a irin waɗannan lokutan.
Kwarai da gaske. Yanzu ka dubi
Gidajen rediyo ba ruwansu da cewa ga wani mara lafiya yana neman 2,000 ko dubu kaza.
A lokacin babu. Kuma idan ka riga ka duba yanzu, ai matsalolin tsaro da ake magana, ka dubi banditry ɗin nan, yadda ake kidnapping ɗin nan, yadda ake matsala ta 'yan bindiga da garkuwa da mutane.
Matsala ta 'yan bindiga da sauransu.
Mafi yawan wanda suke tsegunta ga inda wane yake, ga inda wane yake mai kuɗi, ga inda za a je a kamo wane, da yawansa ai zaka ga ba tsofaffin mutane ne suke ba. In ma akwai tsofaffin mutanen, bai kai ɗaiɗaikun matasan da zaka samu a yankunan karkara, a lunguna da saƙo. In ƙaramar hukumar suna functioning, tana aiki kamar yadda ya kamata, shugaban ƙaramar hukumar ta yana samun kuɗaɗensa kai tsaye daga federation account, daga asusun gwamnati. Ba na jin akwai rashin dabarar da zai sa ciyaman zai kalli matsaloli irin wannan a matsayin abin da za a yi rikon sakainar kashi. Dole ne ya kalli cewa a'a, bari mu duba, idan muna so mu samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, mu samar da wani abu da zai samar da wata hanya ta dogaro da kai, musamman ga teaming youth, matasanmu da muke da su ɗimbin su waɗanda suke garari ba su da abin yi.
Sai dai a basu da sai da filayen gonakin mutane a yi ta rigima saboda su samu kuɗaɗen da za su gudanar da wasu abubuwa ko su ba 'yan siyasa da sauransu.
Gonakin mutane, a so a yi ta rigima. Saboda su Ito kaga idan karamar hukuma tana motsi da ranta, kaga waɗannan kuɗaɗen da ake riga ake bayarwa da ana basin kamar yadda ake basu a daɗin. Dole ne shugaban karamar hukuma ya gano hanyoyin da zai tallafa matasa, yadda shi in ya zama informer mai tsegunta labari, abin da yake tunanin zai amfana, abin da zai amfana masa ya ci halak ɗinsa ba tare da ya shiga wata hanya ba, ya fiye masa alheri. Wannan kaɗai zai tokare wata hanya da za a samu dan ma duk abin da aka ce babu abin yi, to an shiga cikin wasi wasan rayuwa.
Ba shi mun fara ƙidaya watanni 3 da hannayenmu daga wannan lokaci, daga wannan rana za mu ga abin da zai faru nan da watanni 3 nan. Ba shi mu leƙa abin da ya shafi ƙasashen ƙetare. Akwai wannan labarin da.